Matuƙar mamaki da aka ce kana sallama da ni, domin ni babu wani Hashim a cikin ma'ajin zuciyata. Sai dai kuma ina fitowa sai na yi arba da kai. Da ma ka ce mutumin na mafi karamci, da na fi tunowa da wuri.
Amma lalle kin iya tsara kalaman za su sanya zuciya. Dan Allah in tambaye ki, sanda muka fara haɗa ido da ke, baki ji wani abu ba?
Kamar yaya?
Baki ji wani faɗuwar gaba ba?
Me kuma ya kawo wannan maganar?
To idan na canka, ciwon mu iri ɗaya ne ni da ke. Kin san jiya ban yi baccin kirki ba kuwa? Ban da tunanin ki ba abin da na dinga yi. Ina son ki, ban taɓa haɗuwa da macen da na ji ta ja ni irin haka ba. Dan Allah dan Annabi, kar ki ce min a'a.
Ya aka yi ka gano da wuri? In kuma na ce maka ni matar aure ce fa?
Sai in koma gida in yi ta kuka har san da mai ɗaukar raina za ta zo. Bare ma na san ke ba mata aure ba ce, saboda baki da kama da matan auren ba. Abin da nake so da ke, ki ba da kai kawai bori ya hau.
Wataƙila ka ci gari, amma dai na ga alamar kamar kai saurayi ne. Ni kuma mace ce wacce na taɓa ɗanɗana zaman aure, kaga tafiyar mu kuwa ba zai zo ɗaya ba.
Wala kin sa gaba na faɗuwa. Na ɗauka ma wani mummunan abu ne a tattare da ke? Eh? Dan kin taɓa yin auren na aure ki ai ba aibu ba ne. Ko kin manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bazaura ya fara. Aikata abin da manzon Allah ya yi sunna ne mai ƙarfi. Kuma duk wanda aikata haka ba ƙaramin lada zai samu ba.
Ni ma ina da wani sharaɗi guda ɗaya.
Ina jin ki.
Ba na son auren mai kuɗi. Kuma na fuskanci cewa kai mai kuɗi ne tunda har kana da mota.
A'a. Ba ga miki ni mai kuɗi ne. Ki dai sa ni a layin masu rufin asiri. Amma ke me dalilin ki na ƙin son auren mai kuɗi?
Saboda na yi ban ji daɗi ba, kuma yana fifita neman kuɗinsa akan iyalinsa.
Ki kwantar da hankalinki. Na miki alƙawarin insha Allah za ki same ni a namijin da irin namijin da ke so ki dace da shi. Na yi miki alƙawarin zan riƙe ki amana, zan kuma baki kulawa 100% kamar yadda kike buƙata. Ni dai kawai ki amince dan manzon Allah.
A'a, me yasa kai ka fiye gaggawa ne?
To ai baki sani ba. Hausawa sun ce a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani. Ni dai kawai na ji daɗi na gode, saboda haka zan da anjima. Ko kuwa?
Ruwan zuma zaki na sha shi yau da bakina, manubiya ke ce sanadin farin cikina.
Ruwan zuma zaki na sha shi yau da bakina, kai ne masoyina sanadin farin cikina.
A fuska aka gano farin cikin da ke a zahir, sannan akwai bambancin waina da kuma sinasir. Duk wanda ya kama ma'aiki na shike da dahir, hanyar sami kakka manubiya ki zo mabita.
Ruwan zuma zaki na sha shi yau da bakina,
Manubiya ke ce sanadin farin cikina.
Da inda ka bi zan bi na san za ta balle, ɗakin da ka shiga zan shiga in ya so a kulle. Ka sa turare ni kuma zana zana lalle, ka sani zan yi ma ni da kai akwai fahimta.
Ce da soyayya kyautar Rabbi ne hakika, shi ne ya ba tsuntsu baiwar shiga ya saka, sannan shi ya ba mu daidaito rawa mu taka. Ka zo mu gode mai alwala miyo da buta.
Allahu mun gode kyautar da kai gare mu. Kayo mu a musulmai muka san ka ci gaban mu. Waɗansu sun fi mu, wasu so suke su kai mu. A haka mun gode,
kullum muna da dawa.
Ruwan zuma zaki na sha shi yau da bakina. Manubiya ke ce sanadin farin ciki na.
Ruwan zuma zaki na sha shi yau da bakina. Kai ne masoyina sanadin farin cikina.
Alhamdulillah. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai sammai da ƙasai. Allah, na gode maka da ka mallaka min wannan kyakkyawar surar a matsayin matata.
Ni ya kamata na gode wa Allah. Saboda na ga wannan ranar wanda na daɗe ina nema.
Gaskiya ne. Allah ya shige mana gaba. Abin da nake so da ke, ki tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah. Mu yi hamdala ga Allah, mu gode masa ko? Ki tashi mu je.
Manaja, kana da labarin cewa Munubiya ta ɗaura aure kuwa?
Ƙwarai kuwa, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci ɗaurin auren mu.
Me kake faɗa? Kana nufin ka halarci ɗaurin auren Munubiya?
Saboda haka ma na to maka da invitation ɗin, gashi ka duba gani.
Manaja, I'm highly disappointed. Kana nufin kana cikin maciya amanata? Mutanen da za su iya mun zagon ƙasa.
Wane ne ranka da in ci amanarka? Idan ni haka ina yi butulci. Mene kenan? Ni kana ban san cewa ɗaurin auren nata ba ne. Sai da na je ƙofar gida bayan gama ɗaurin aure na ga ta fito ita da angonta.
Waye ya aure ta?
Yaronka ne, manajan kamfanin takalmanka, Hashim.
No! Kana nufin Hashim ne ya auri matata? Hashim ya auri Munubiya? Yanzu Hashim har yayi ƙwarin da zai daka wawa akan abin da nake so?
To, ranka yayi ba wani abu ba ne wannan. Hashim ne da kuma nan waje can ya je ya aure ta kuma fa.
Ya kake faɗa min irin waɗannan kalaman? Me haɗina da Hashim? Kai na lura ma gaba ɗaya abin kana nema ka kawo wasa ne a cikin shi, manaja.
Ranka daɗe, ba da wasa na ɗauke shi ba. Ina ga idan ba za ka manta ba, a baya da muka je gidan malam, ya ce mana ba za ta iya koma gidanka ba har sai wani ya aure ta ya sake ta. Sannan za ta iya koma gidanka. Sannan ka tuna fa ba na waje ne ya aure ta ba, na cikin gida ne Hashim ya aure ta. Kaga kuma yaronka ne. Ba abin da ba za ka iya bashi ba ya ban ma ita.
You're right.
Thank you, sir.
Lalle idan hakan ya kasance zan yi dariya mai yawa. Kuma kai ma ba zan bar ka haka ba. I'll do you good.
Ba matsala mai gida. Allah dai ba mu sa'a.
A'a. Mijina. Me yasa kullum duk ran da na tashi daga bacci sai in same ka a kicin? Kullum sai ka kwashe min ladana. Gaskiya ni ban yadda ba fa.
Munubiya kenan. Ai na gaya miki. Girkin safe nawa ne. Girkin rana kuma naki ne, ni ina wajen aiki. Na dare kuma in na dawo gida sai mu yi tare. Kin ga an raba ko?
To shikenan. Ka san menene? Yanzu ya kamata a ce ka je ka shirya ka yi wanka ka zo ka tafi ofis don lokaci yayi. Sai ka banni ni da safe in yi. Ban yadda ba, ka je ka yi wanka yanzu.
To ai na ƙara sama.
A'a.
To shikenan. Bari ni na watsa ruwan. A'a. Ikon Allah. Wai sai ki zauna a gaba ki sanni a gaba ki ta kallo na kina dariya.
Allah sarki. To idan ban kalli mijina ba, wa kake tunanin zan kalla?
Munubiya kenan, Munubiya amarya.
Hashim ango. Allah sarki rayuwa.
Salamu alaikum. Eh, yallaɓai. Okay. To shikenan, to ga ni na ƙara zuwa. Yauwa, sai na zo.
Wa ya kira ka?
Oganmu ne yake kirana da sassafen nan. Mutumin da in kana son ganin sa ma sai ka sha wahala. Amma sai kuma gashi yau da kansa wai yana nema na. To Allah dai ya sa neman alkhairi ne.
Ni dai jikina ya bani alkhairi ne.
Allah. Kin san abu? Ni fa dama gaskiya na ƙoshi. Kawai zuwa zan na wuce saboda kan lokaci ya ƙure.
A'a, kai dai kawai ka ce kiran oganka ne ya ƙosar da kai.
Wa ya gaya miki? Ai ni hira da ke kawai da kallon ki da nake su kaɗai ne za su iya ƙosar da ni. Abin da za a yi yanzu, awa nawa aka bani?
Ani ba ni da problem da kai mijina. Na san duk abin da kake in dai har ka gama za ka dawo gida, saboda haka kar ka damu.
Gaskiya na ji daɗi da wannan shaida da matata ta yi min. To shikenan, ni bari in ƙarasa. Munubiya ta, sai na dawo.
To, Ubangiji ya dawo da kai.
Bye bye.
Malam Hashim, ashe ka yi aure?
Wallahi yallaɓai. Tuba nake.
Aure babu labari.
Tuba nake yallaɓai. Ai na kawo wa sakatariya aibinka. Dan har an bani ma gida a cikin gidan da ake ba ma'aikata.
Haka ne, sekretariya ta bani kati wallahi, kuma do lokacin kaina ya zafi ban ma duba sunan ba.
Allah sarki.
Ya sunan matar taka?
Sunanta Munubiya.
Ina so ka je ka sake ta saki uku.
Yallaɓai. In sake ta fa kace? To me riba ka na saki matata, yallaɓai?
Duk abin da kaga dan adam yayi, to yana zaton cewa nan gaba zai samu riba. Bar dai ma mai gaba ɗaya haihuwa da hanci. Munubiya da ka aura matata ce, wanda tsautsayi ya sa na sake ta. Ina cikin fafutukan neman hanyar da zan warware matsalar ta dawo gare ni. Sai na ji labarin cewa kai ne ka aure ta.
Kai, gaskiya ba zan iya sakin matata ba, yallaɓai. Tunda Allah ya sa Munubiya matarka ce kuma kai tsautsayi ya gifta ka sake ta. Hannu na aure ta, me zai hana kai kai haƙuri ka je ka nemi wata?
Shut up. Ba shawarar ka nake nema ba. Kai kuma baka kai matakin da za ka yi min wa'azi ba.
Hisham, ai kai ka kaga ta yanke saka tun da ka auri matar oga. Wannan kuɗi ne aka baka, aka ce a baka, oga ya ce a baka. So mun taɓa ne. Ya ce wannan a fara baka, sannan akwai gida ƙerarre da za a baka na musamman. Ga mota mai kyau, ka huta da hawa mota akwala, ka huta da haya. Kai hatta gidan da kake ciki na kamfani shi ma ce ka je ka riƙe an baka.
Abin da muke so maka da wanda yanzu za maka zai rage maka raɗaɗin rabuwa da ita Munubiya.
Hashim, kuɗi fa na gani. Hashim, ina ka samu wannan kuɗin?
Gurin tsohon mijinki, Hisham, mai gidana.
Tsohon mijina. Au, daman ogan da kake ta faɗa min kake ta bani labari daman Hisham ne? Shi ne kuma ya baka wannan kuɗin? Akan me ya baka su?
Tambayar ka nake kamun shiru. Baka da amsar da zaka bani ne?
Ya bani wannan kuɗin ne. Ya ce yana so na sake ki, ki koma gidansa.
Kana nufin Hisham ne ya faɗa maka cewa ka sake ni sannan ya baka kuɗi ka karɓa a hannunka? Kenan ka zaɓi kuɗi fiye da ni Munubiya matarka.
A'a, Munubiya. Na karɓi tayin Hisham ne saboda halin da nake ciki. Ina tsoron kan na rasa aikina. Kin san mahaifina ya rasu, sai mahaifiyata. Kuma ni ne nake ɗaukar ɗawainiyarta. Wannan dalilin ne kaɗai ya sa na yarda da tayin da Hisham ya mun.
Fi sabilillahi Hashim. A gidan nan me muka rasa? Muna da ci da sha. Sutura nan daidai gwargwado. Ina da shi, kai ma kana da shi. To me muke nema? Yanzu har kai Hisham zai baka wani abin duniya da zai sa ka manta da ni matarka? Har ka karɓa? Wallahi ban yi tunanin haka daga gare ka ba, Hashim. Na yi zaton so na kake da gaske, sai yanzu na gano ashe duk maganar da ka faɗa min kawai maganar baki ne. A zatona, na yi tunanin kai mutum ne mai tauhidi, amma kuma daga ƙarshe sai na ga ashe ba haka ba ne. Ashe ba ka so na, ba ka damu da ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Munubiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Tabbas na aikata kuskure. Amma insha Allah zan mai musu da kuɗinsu.
Ka yi alƙawarin haka?
Na miki alƙawari insha Allah.
Ka yi alƙawarin za ka zaɓi matarka sama da kuɗi?
Insha Allah.
Sai yanzu na yadda kana sona da gaske. Ba maganar baki ba.
Tamkar ka rufe ƙofofin arzikinka ne na duniya gaba ɗaya, domin barinka aiki zai tabbata.
Wallahi oga ba zan damu da komai ba. In har zan tsira da Munubiya, wallahi ba zan damu da komai ba. Ya haƙuri.
Kwana 3 kawai na baka, ka je kai tunani. Hello Bash, dan Allah ka zo, an jinka ta tashi. Just come in office.
Hashim.
Munubiya.
Daman aikace-aikace da kake ta yi tun ɗazu a ɗaki kenan.
Wallahi. A abin da yake faruwa, gobe ce rana ta ƙarshe da ya mai iban mu. Kin ga hakan yana nufin dole zan bar aiki kenan, saboda haka nake tattara musu takardunsu zan kai musu.
Amma bayan wannan, anya ko ba abin da yake damun ka?
Manubiya, akwai abin da yake damuna gaskiya.
Menene?
Wannan gidan da muke ciki yana ɗaya daga cikin gidajen Hisham. Saboda haka kin ga har gidan sai mun bari kenan. Wallahi shine tashin hankali na.
Kar ka damu, ni kuma wannan ba matsala ta ba ne. Ni kaina na fi son mu koma gidan inna mu zauna a gidan. In ya so sai a ba mu ɗaki guda ɗaya mu ci gaba da zama. Sannan shawarar da nake so in baka shine, me zai hana wannan motan da kake da shi ka siyo a daidaita sahu mu ci gaba da amfani, kana zuwa ka nemo mana kuɗi da shi, ai yafi.
Kai. Manubiya, gaskiya na ji daɗin wannan shawarar taki. Kai. Madalla da macen kirki irin ki.
To, idan ban baka wannan shawarar ba, wa zan bawa a duniya?
Kai. Mu je kira ka.
Ki mun na'am, kin gani nake son ki babu daɗin baki. Ki mun kalaman soyayya madubiya ta.
Iye, ba zan amince ba, ka ga samin aya a tafin hannu. Ka je ka nemo mata ba manubiya ba.
Kalma ta so ba a furci ta zama wasa. Salo-salo na yi miki gwargwadon irinsa. Tukar ki manta madubi ya bani nau'ikansa. Dawo gidana dan gurbin ki ne na mata.
Ba zan amince ba, ka ga samin aya a tafin hannu.
Ki mun kalaman soyayya madubiya ta.
Iye, rashin sani na san bai kai dare duhu ba. Iya biyayya ne maka kai baka kula ba. So babu raino inda yake ba zai tsaya ba. Launi na hudar nan da ka bani na sake ta.
Ki mun na'am, kin gani nake son ki babu daɗin baki.
Ka je ka nemo mata ba manubiya ba.
Kamar mafarki Allah ya haɗa mu gani gaki. Gare ni ganganci ne ma na sau'irinki. Da na faɗa kin amsa min baki da baki. Zaman mu zai yo tasiri manubiyata.
Ba zan amince ba, ka ga samin aya a tafin hannu. Ka je ka nemo mata ba manubiya ba.
Ki mun na'am, kin gani nake son ki babu daɗin baki.
Ka je ka nemo mata ba manubiya ba.
Tsohon zama shi ke yin magani ake sha. Mijinki ne ni na fari ki bar ni kin yi fasha. Dawo gidana zan ƙyale ki ki bishasha. Ba zan kuma ba mu zanta ki kaddara ta.
Ba zan amince ba, ka ga samin aya a tafin hannu. Ba mai tare mun hanya duka inda zani. Farin masoyi na ɗaya ne nake tunani. Gidanka ka ganin wahala shi ya azani. Bakin cikin ruhi ya cire shi ya faranta.
Ki mun na'am, kin gani nake son ki babu daɗin baki.
Ka je ka nemo mata ba manubiya ba.
Ina ji daɗi tun da kanki kin riƙe ni. Sannan muhallin da ya kamata kin saka ni. To tun da na ce ba ni barin ki kar ki bar ni. Soyayya ta ba wani wanda zai are ta.
Iye, ba zan amince ba, ka ga samin aya a tafin hannu. Ka je ka nemo mata ba manubiya ba.
Ki mun na'am, kin gani nake son ki babu
Hankalinka. Ina ga wannan ba wani abu ne da zai sa ka tayar da hankalinka, don babu wani mahalukin da zai ga wannan tarin dukiyar wai ya ƙi yin abin da mu muke buƙata. Kai ko da mahaifiyarsa aka ce ya yi, sai ya kashe akan wannan kuɗin.
Jiya na yi wani mummunan mafarki. Wai na ga Munubiya tana ta gudu. Ni ma sai na bi bayanta ina kiranta, amma sai ta ki tsayawa. Ni kuma na ci gaba da binta. Har sai da ta kai ga wani kogo ta shige ciki. Ina leƙawa sai na ga kogo ne mai kyawun gaske. A cikinsa Hashim ne yana murmushi. Ita ma sai ta kasance cikin murmushi.
An kada idan ka ban dariya. Wannan ba wani abu ne kawai, irin abubuwa ne na shaidanu kawai. Ina fatan ina ga kanka kwanta ka ci nama ka ƙoshi ko ka ci abinci ka ƙoshi. A mafarki ne nan kawai ga.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, barka da zuwa sabon mai arziki. Kai Allah ya taimake ka. Ka talaucin ka ya ƙare daga yau.
Ba wannan ya kawo ni ba. Wayannan su ne takaddunka na kamfaninka na takalma da ka bani nake kula da shi. Wayannan kuma makullanka ne na kamfaninka na takalma da ka bani nake kula da shi. Na da maka da su ne kan na bar aiki na haƙura.
To amma ai in wannan ina fatan kafin baka san tarin da muka yi maka ba ne ka yanke wannan hukuncin ko? Duba can ka gani waɗansu miliyoyin kuɗi ne can da oga ya ce a baka.
Manaja kenan. Wayannan 'yan kuɗin ba su isa sayi soyayyar da nake yi Manubiya ba. Kai kuma oga ka yi haƙuri. Kamar yadda na gaya maka a baya, Manubiya ta maka nisa. Sai dai ka je ka nemi wata Manubiya daban, amma ba Manubiya ta. Sai an jima.
Kai, wannan rayuwa na rasa irin ta. Wai son zuciya wa mutane yawa?
Assalamu alaikum.
A'a, alaikum salam.
Gidan inna.
Muna zaune
Ana tattauna ya Allah.
An dawo?
An dawo inna. To albishirinku.
Ah, goro.
A daidaita sahu dai an gama cinikinta. Gobe za a kama ita sabuwa kar.
Alhamdulillah. Wannan abu yayi daɗi.
Wallahi.
Ya ce ma an na shirya a kai ni ƙauye a cikin ta.
A sosai inna.
Ka ji inna. Yanzu a daidaita sahu za a kai ki ƙauye?
A'a, to me zai hana a kai ni ƙauye? Ai guntun gatarin ka ya fi sari ka bani.
Za dai ku sha ɗani. To ni bari in shiga ciki. Kin ga, ki kawo min ruwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Yasin.
Yasin.
Wal Qur'anil Hakim.
Wal Qur'anil Hakim.
Innaka laminal mursalin.
Innaka laminal mursalin.
Sadaqallahu azim.
Allahu akbar.
To wurin barki haka, kar a zo in ce a kawo hadda gobe a kasa kawo ko kuwa? To ko dai mu ƙara maimaitawa ne.
Gaskiya a daɗa maimaitawa.
Allah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wai. A'a, ku ne?
Wallahi mu ne.
Zuwa. Har na yi fushi fa da.
Dan Allah ki haƙuri. Fushin me zaki?
Ina zuwa, bari in ɗauko tabarma.
Kin ga wahala zuwa gidan nan? Da ƙyar fa a Daidaita Sahu ya shigo wannan layi.
Ah, Na yi fushi wallahi. Na zata ba na ce su Zahara ba su zo gidan nawa ne ba ko yaya.
Menene abin fushi?
Mun isa? Ba mu isa ba mu ki zuwa gidanki.
Ai ba fushi dai tunda dai gashi mun zo.
Bismillah, gashi ku zauna. To. Wallahi ni dai da har na yi fushi ma wallahi.
To ai ki huce ga mu mun zo.
Kuna dai sa takalmin nan cakale cakale.
Bismillah. Kin san sai da haka.
Bari in ɗan tsuguna daga nan.
To ya garin?
Ina yinin ku? Na gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya. Ya amarci?
Lafiya ƙalau wallahi.
Me na tsugunawa?
To a'a, zan zo in zauna na yi baƙi ne ko in kawo muku ruwa ne ku sha.
Zauna, zauna.
Ƙyale ruwan nan.
Zauna ba sai kin kawo ba.
Amarsu amarsu.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya amarci?
Lafiya lau wallahi.
Ina angon namu?
Wallahi bai nan ya fita.
Munubiya. Yanzu Munubiya ke ce kika koma haka? Kalli fa rayuwar da ke ciki a nan gida. Kin ganki kuwa? Irin wannan gida Munubiya? Gaskiya wannan kin yi karkon kifi daga ruwa kin koma wuta?
Gaya mata dai.
Allah sarki. Ai ko a yanzu ina tunanin na fi kowa farin ciki. Da ana ba da aron zuciya tabbas da na baku aron zuciya ta kun gani kun ga me.
A'a, riƙe kayan ki riƙe in dai wannan zuciyar ne ta wannan gidan. Gaskiya alhamdulillah mun gode.
Munubiya kenan. Ke ba kya tunani ki ga gidanki da. Da fa idan muka je gidanki kujerun da za mu zauna masu numfashi. In aiki kewaye da ke. Kin zauna kin harɗe a falo kina riƙe da remote kina canza tashoshi. Amma ke ku Munubiya wace zuciya ce ta sa kika zo kika yi aure a wannan gidan?
Kuɗi babu soyayya ai ni ban ɗauke shi a matsayin wani abu ba.
To ai yanzu kuɗi su ne soyayya.
Yanzu dai duk ba wannan ba, yanzu me kuke so in dafa muku indomi ne?
Indomi? A ai ne sai dai tuwo. Ki ji wai indomi a wannan gidan shi wannan mai wannan gidan gida shi ina sayan indomi ai sai dai tuwo. Tuwon ma na dawa.
Ko da yake dai guntun gatarinka ya fi sari ka bani.
Ina angon? To, abin kuma haddasa yar gori?
Ah, ai babu wani zancen gori a cikin wannan magana.
A'a kenan mu da ba mu da gatarin ko?
To, taso mu tafi.
Kenan ita da take da gatari.
Sai an jima mun gaishe ki.
Guntun gatarinka. Mu tafi da wuri.
Bismillah, da wurin haka? To na gode.
To. Ba rakiya?
Sai yaushe kuma?
Oh, ko da yake fa mijin baya nan.
Sai Allah ya ƙara dawowa da mu.
Ina za a yi rakiya? Sai mun sake dawowa.
To sai kun dawo. Ji wani rayuwa kawai mutum kawai ya shigo gidanka kawai don ya ga me kake ciki. Hashim. Hashim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna! Inna!
Na'am.
Inna!
Na'am.
Kamar baya motsi.
Hashim. Hashim.
Hashim.
Hashim. Maza je ki sako ɗan kwalinki mu tafi asibiti. Na'am.
Wannan shine sakamakon abin da muka samu a binciken da muka yi.
To, kamar me fa ban fahimta ba.
Mun same shi yana ɗauke da cutar blood cancer.
Ban fahimce ka ba.
Wato ma'ana ciwon da yake shiga cikin jinin mutum yake masa illa.
Sankarau
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Yanzu ya za mu yi kenan?
Kar ku tashi hankalinku. In Allah ya yarda zai samu lafiya. Yanzu muna buƙatar kuɗi kamar kimanin naira 1,500,000.
Miliyan 1. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shikenan. Mai taimaka min ɗin kenan.
A'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan ka ce min Hashim ya mutu.
A'a, Hajiya, bai mutu ba.
Inna lillahi.
Zai samu lafiya insha Allah.
Yanzu ya za mu yi kenan?
Yanzu abin da nake so da ku, ku yi ƙoƙari a binciko ko da rabin kuɗin ne sai ku kawo mana, mu kuma za mu iya ƙoƙarinmu asusun da muke amfani da shi a nan asibitin sai mu taimaka mu gaya za a yi, ko bayan ya samu lafiya za ku iya dawo mana da abin da ya rage. Kar ku damu, ba matsala ba ne.
Yanzu dai duk ba wannan ba. Ya za a yi mu gan shi?
Eh, za ku iya ganin sa. Ku tashi mu je sai mu samu su raka ku domin.
Ba matsala.
Inna, ku daina tada hankalinku. Ni kaɗai na san abin da nake ji a jikin nan nawa. Ciwon nan ba zai bar ni ba.
Hashim, kaka dinga karyar min da zuciya.
Munubiya, don Allah ina neman wata alfarma. Bayan na koma ga mahaliccin, don Allah kar ki auri kowa sai Hisham.
Ka daina faɗan wannan maganganun. Insha Allahu ba za ka mutu ba. Bari in tashi wurin Hisham. Ya ba da kuɗin, na san zai ba wani.
Munubiya, kar ki ji. Inna, Munubiya mace ce ta gari. Don Allah bayan na mutu kar ta auri kowa sai shi.
Zafin zazzaɓi ba abin da baya sawa wallahi. Zafin zazzaɓi ne yake saka wannan surutu. Sai da na ce maka in ka ji zafin zazzaɓin nan ya tashi ka dinga salati, ba za ka mutu ba wallahi Hashim.
Hisham yana son ki tsakani da Allah.
Daina faɗan wannan maganganun.
Hashim, ba mutuwa za ka yi ba, ka daina irin wannan magana. Za ka karya min da zuciya. Inna lillahi wa inna
Don Allah ka daina.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Hashim. Ina zuwa.
Gidan aure ba kurkuku ba ne. Duk yanda ka ɗauke shi haka zai zo maka. Gidan aure makaranta ce babba wadda take faɗaɗa ilimi kala-kala. Kuma wai kukan nan da kike Manubiya, na kasa gane kukan nan. Kukan mutuwar Hashim kike yi ko kuma komawa ki zaman aure gidan Hisham? Na kasa ganewa. Hashim dai Allah ya karɓi ransa, Allah ya mai rasuwa. Ya kamata ki rungumi ƙaddara yadda kowa ya karɓa. Ki ta mishi addu'a Allah ya kai rahama kabarinsa. Shi kuma Hisham ya canja, ba Hisham ɗin da kika sani da ba ne. Rabuwa shi da ke na aure ya sa ya samu nutsuwa domin ya shiga jalala iri-iri. Ke ce shaida. Kuma ni na tabbatar yanzu za ki samu nutsuwa da zaman lafiya a gidan shi. Ke ma ki zauna ki kula ki ga wanne irin kurakurai kika aikata a baya domin ki gyara a samu zaman lafiya. Ya kamata ki ta addu'a kina neman hirji gurin Ubangiji Allah ya cire miki ƙawazucin wannan miji marigayi. Allah kuma ya baki nutsuwa a gidan sabon mijinki.
To shikenan. Umma, don Allah ki taya ni addu'a. Ubangiji ya fitan min shi daga cikin raina.
Addu'a ina taimaki Manubiya. Ni so nake ki samu nutsuwa. Kada ki je zance goma ki rinka tunanin tsohon mijinki a zo a kuma samun matsala. Tunda shi wancan ba haƙuri gare shi ba. Allah ya baku zaman lafiya. Ya kore muku baƙaƙen sheɗanu da suka hana ku zaman lafiya a baya. Ki ta addu'a.
Manubiya, hey manubiya, ki daina fushi manubiya. Manubiya, ki daina fushi manubiya, ban so na gaba cin ranki ba, ka kwan a gida shi tafi so ka cire ta a wannan.
Na ga kana goge baki.
Na ɗan taɓa ma.
Yauwa, me yasa kake yawan kashe wayoyinka? Mutane sun ce suna kiran ka ba sa samu.
Ba na son damuwa ne. Kin san yanzu na canja daga Hisham ɗin da suka sani. Na dawo Hisham ɗin da Manubiya take so, wanda bai ɗauki aiki ko a mutu ko a yi rai ba.
Amma ai Munubiya bata ce ka zauna a gida kar ka je wurin aiki ba.
Amma kuma Manubiya ai ta farkar da ni. Na san abubuwa da dama wanda a da nake taking su for granted. Misali, kin daɗa nuna muhimmancin kusantar iyalina, zama da su, ɗebe musu kewa, sa su farin ciki, wanda shi kanshi hanya ne da Allah zai dinga buɗawa magidanci. Ba lallai sai ya wannan aikin kashe kan ba. Yanzu ina zaune tare da ke sai dai in ji alert. Shi yasa nake so kullum in kasance tare da manobiyata saboda ba na so in je ko nan da nan tunanina kada wani ya ɗauke min ke.
Yanzu wa kake tunanin zai zo ya ɗauke ni?
Boss. Menene?
Tunda yanzu ta ɗan samu bacci, ko za ka iya gaya min sahihin abin da yake damunta?
To, I'm sorry Alhaji Shan. Gaskiya matarka tana cikin wani yanayi. Kuma gaskiya in ba ya hankali ba za ta iya kamuwa da ciwon zuciya.
Eh? What?
Ƙwarai kuwa.
Mata ta ciwon zuciya?
Calm down. Abin da nake so gane, ba na gaya maka wannan magana don hankalin ka ya tashi ba ne. Matuƙar za ta samu lafiyar ta in har an biye dokokin da sharuɗa da za ta bi. Sabida haka insha Allah ta'ala zan turo Aisha da magani, in ta tashi za a iya bata. Gobe kuma za ku iya zuwa da safe ku same.
Amma to likita.
Ba na gaya maka wannan magana don hankalin ka ya tashi ba ne. Kai dai ku zo goben kawai.
What? Munubiya ke ɗauke da ciwon zuciya? Me ya haddasa wa Munubiya wannan ciwon? Ya Allah, kada ka ɗauki rayuwar Munubiya a wannan lokaci. Allah ka ƙaddara na riga ta mutuwa, domin idan ta bar ni a wannan duniyar ba zan zama mutum mai amfani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Au daman baka tafi ba?
Ai na kasa yadda zan yi tafiya in barki cikin wannan yanayi. Na ga tunani ne gara kawai in zauna da ke.
Gaskiya na kusan daina bin umarnin likita. Na faɗa maka na warke, na ji sauƙi. Ba na son in zama sillar lalacewa arzikinka. Idan har kana so na da gaske, to ka yadda na samu lafiya, saboda haka ka tafi. Baka ga da kaina na je na yi wanka ba?
Munubiya, ko da zan tafi, zan tafi ne ba don raina yana so ba. Sai dai don tunanin hakan zai saki farin ciki. Tunda na lura zuwa na ofis shi ne zai sa zuciyarki ta yi fari. Amma ina so ki min alƙawari guda ɗaya. Za ki cire dukkan damuwa a cikin ranki.
Ai na jima da yi maka wannan alƙawarin. Kar ka damu mijina. Allah ya tsare hanya.
To amin. Sai na dawo.
Ki daina fushi Munubiya, ban so na gaba cin ranki ba.
Daman na san ba zan iya ci gaba da rayuwa ba babu Hashim.
Zafin ciwo ne. Ki ta addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu, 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 sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu, sannu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da gaske.
Doctor. Alhaji Sham, congratulations. Matarka bata mutu ba.
Alhamdulillah. Kaga mafarkinka ya tabbata. Allah mun gode maka.
Mama, I told you.
Ashe magana ka gaskiya ce?
Na gaya miki. Bincike ya nuna mana cewa matarka dogon suma ta yi. Kuma alhamdulillah mun samu shawo kan al'amarin yanzu.
Alhamdulillah. Oh, da yawa yawan mutane sun sha mutuwa.
Haka ne.
Ai musu jana'izar gaggawa.
Mama, na gaya miki ba za ta mutu daban da Ba damuwa, ba damuwa, kwantar da hankali. Zan iya ganin ta yanzu.
Alhamdulillah.
Za ku iya shiga isa babu.
To alhamdulillah.
Sai dai ba ta son tashin hankali sosai dan a mai da hankali.
Za mu lallaba.
Yawwa.
Insha Allah. Alhamdulillah.
Ki mun na'am kin gani nake son ki babu daɗin baki. Ki mun kalaman soyayya madubiya ta.
Iye ba zan amince ba ka ga samin aya a tafin hannu. Ka je ka nemo mata ba mu dubiya ba.
Kalma ta so ba a furci ta zama wasa. Salo-salo na yi miki gwargwadon irinsa. Tukar ki manta madubi ya bani nau'ikansa. Dawo gidana dan gurbin ki ne na mata.
Ba zan amince ba ka ga samin aya a tafin hannu.
Ki mun kalaman soyayya madubiya ta.
Iye rashin sani na san bai kai dare duhu ba. Iya biyayya ne maka kai baka kula ba. So babu raino inda yake ba zai tsaya ba. Launi na hudar nan da ka bani na sake ta.
Ki mun na'am kin gani nake son ki babu daɗin baki.
Ka je ka nemo mata ba mu dubiya ba.
Kamar mafarki Allah ya haɗa mu gani gaki. Gare ni ganganci ne ba na sau'irinki. Da na faɗa kin amsa min baki